Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka a wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Mun gode. Yan uwa, a bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani akan yadda za ka yi rigista, wato da OST mining kenan. Kuma yanzu insha Allahu a yanzu za mu nuna yadda za ka yi deposit, kuma har ma ka siya mashin wanda zai na sama ma wannan riba din da muka yi bayani a baya kenan. To yan uwa, bayan kamar yadda kuka sani, zaka zo ka shiga cikin wato ainihin zaka zo ka shiga cikin OST ka. Duk da a baya mun nuna da za a yi rigista, kaga shiga ba zai ba kowa wahala ba. Bayan ka zo ka yi login kamar hakan nan, zai kama fuska kamar yadda kuke kallo. Bayan kama fuska kamar hakan nan, a nan gurin in kun kula, ga nan guri inda aka sa alamar, wato daga ƙasan nan ga guri da aka sa alamar my ɗin nan a nan gurin. To ga nan guri da aka sa alamar my. Abu na farko da zaka yi shine zaka zo ka shiga gurin kamar yadda kuke kallo. Zaka kalli wato ainihin nan gurin na wannan wajen account ɗin kai ba komai. Za ka kalli wato ainihin wannan wajen account ɗin ba komai, wannan profit return ɗin nan ma ba komai, wajen daily wannan earning ɗin nan ma za ka kalli ba komai. To insha Allah yanzu duka za mu muku bayani akan su a taƙaice dai. To dan uwa, kamar yadda ka sani, zaka zo waje, zaka dawo a nan gurin, gashi nan daga ƙasan nan. Shi kuma in kun kula daga ƙasan nan, ga nan wani guri da aka sa alamar mine. Gashi nan wani guri da ɗan zagaye, gashi nan alamar mine, gashi nan in kun kula mai kyau a nan gurin. To abu na farko da zaka yi a gurin nan shine zaka zo ka danna akan wannan alama ta mining ɗin nan. Bayan ka zo, zai kama a fuska kamar hakan nan, kamar yadda kuke kallo. To in wa kamar yadda kuke kallo, gashi nan na farko akwai wato ainihin, kamar yadda kuke kallo a nan, akwai miner ta $12 wanda za ta na baka dala ɗaya tsawon kwana 24. Akwai kuma miner ta $20 wanda za ta na baka dala ɗaya da ɗigo ashirin na tsawon kwana 45. Kuma akwai dala ta dala, akwai mashin na $30 wanda zai na baka dala 1.20 na tsawon kwana 60. Akwai kuma mashin na $50 wanda zai na baka $2.50 na tsawon kwana 60. Akwai mashin na dala 50, na dala 150 wanda zai na baka dala shida shida a tsawon kwana 90. To yan uwa, yanzu mu tunda mu sabbin mambobi ne, abin da za mu yi a nan gurin shine wanda za mu gwada kenan, tunda dama rayuwar kun san duk komai dan gwaji ne. To za mu zo za mu siya wannan mashin na dala 12 kamar yadda kuke kallo. Bayan mun zo a nan gurin, za mu zo a gashi nan wajen da aka nuna alama, ga nan in kun kula ga alama ta deposit, kuma ga nan alama ta buy. To yanzu abin da za mu yi a nan gurin, tunda misali mu ɗauka ba mu da ko biyar ne a ciki, to za ka zo ka danna wannan alama ta deposit din. Bayan ka danna alama ta deposit, zai kaka guri kamar hakan nan wanda za ka yi iya yin deposit ta wato ainihin USDT ko kuma ka yi deposit ta banki. To duk insha Allah duk za muku bayani akan su. Wannan shine deposit ta banki, wannan kuma shine deposit ta wato ainihin USDT kenan. To abin da za mu yi, za mu fara ba da bayani akan wannan deposit na ta wato ainihin USDT kenan. To bayan ka danna akan shi, zai kama fuska kamar hakan nan, kamar yadda kuke kallo. To bayan ya kama fuska kamar hakan nan, gashi nan wani guri in kun kula daga nan gurin, gashi nan da aka sa alamar copy address, daga sama kuma ga nan wato ainihin wallet address kuma. To abin da za ka yi a nan gurin shine za ka copy wannan wallet address din kamar hakan nan, kamar yadda kuke kallo. Bayan ka copy ta, in za ka yi deposit wato ainihin ta USD, wannan USDT ne. To misali mu yanzu sai ka fita. Bayan ka copy wannan wallet address din, sai ka zo wato ainihin sai ka zo exchange ka wanda kake da USDT a ciki. Misali mu yanzu bara mu yi gwada misali da wannan Trust Wallet. To bayan ka zo zuwa cikin Trust Wallet naka kamar hakan nan, zai kama zai kawo ka kamar hakan nan, kamar yadda kuke kallo misali. To mu yanzu misali gashi nan muna da, za mu je mu shiga cikin TI wannan, za mu zo mu shiga USDT TRC20 za ka yi amfani da ita. To bayan ka zo a nan gurin, abin da za ka yi kawai shine gashi nan in kun kula akwai alama wato ainihin ta send and wannan send and receive. To abin da za ka yi a nan gurin, za ka danna alama ta send ɗin nan. Kun san dai duka, na san dai duk wanda zai yi deposit ta wato ainihin USDT TRC20 ya san da ake wanda ake sending and receiving na coins gabaki ɗaya dai. To za ka pasting wannan wallet address ɗin. Bayan ka pasting, sai ka sa $12. Ga wayanda suke amfani da wato ainihin Wannan Binance ko kuma wata exchanger dai wanda in kai transaction suke ɗaukan gas fee ɗin a cikin abin da ka tura ɗin. To ita zaka wannan dole zaka ƙara gas fee ɗin, zaka ƙara shi ya zama yana kai yanda in an yi cire wannan gas fee ɗin, abin da kake buƙata ya shiga cikin wannan wallet ɗin shi zai shiga. Da kuma da kuke kallo, bayan ka zo ka danna akan wannan alama ɗin, zai kaka fuska kamar hakan nan. To shi ka danna wannan alama ta continue ɗin kenan. Bayan ka sa kuɗi, ka yi pasting wallet address, zai kaka guri kamar hakan nan. To mu yanzu da ke ba mu da isasshen coin a ciki ɗin, wannan USDT namu bai kai 12 ba. To ba wato ainihin ba su ba mu damar mu yi deposit ba kenan, kamar yadda kuke kallo. To bayan ka zo a nan gurin, gashi nan zaka yi zaka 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 tura musu kuɗin. Bayan ka tura kuɗin, misali yanzu a bari a ce mun tura kuɗin ne. To in kun kula, gashi nan ga wani guri da muka yi transaction na $60. To abin da zaka yi bayan ka gama transaction din, zaka zo ka danna wannan alama ta wato ainihin more details ɗin nan, wannan wanda kuke kallo, zaka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta kamar haka, sai kai haƙuri ta wuce da kai. Bayan gashi nan yanzu tana searching, za ta wuce da mu kamar yadda kuke kallo. Yawwa, bayan ta kaka a fiska kamar hakan nan, to abin da za ka yi a nan gurin shine kawai za ka yi ɗauki screenshot ɗin nan gurin. Za ka ɗauko, za ka janyo wayarka ka ɗauki screenshot na nan gurin. Bayan ka ɗauki screenshot, sai ka koma zuwa cikin wato ainihin Trust Wallet nakan. Bayan ka zo cikin wajen Trust Wallet nakan, sai ka zo gurin nan kamar da kallo, ga wani guri shi kuma, ga gurin da aka sa alamar receipt. Sai ka danna akan alamar receipt din, sai ka yi copy wallet address ɗinka. Bayan ka yi copy wallet address naka, sai ka koma cikin wato OST wannan mining ɗinka kenan, sai ka koma cikin shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka zo, sai ka yi login, za ka yi login ka koma wato ainihin gurin da kake deposit kenan. Bayan ka zo wajen deposit ɗin kamar yadda kuke kallo, za ka zo wajen deposit, sai ka koma, ba shi da damuwa, sai ka ƙara danna akan wannan alama ta USDT ɗin kenan. Bayan ka danna akan alama ta USDT ɗin, sai ka zo ka bar shi, sai ka sa wato ainihin $12 a nan. Bayan ka sa alama $12, wannan wallet address nakan shi za ka yi copy ka pasting a nan, wanda sai ka yi pasting nashi a nan. Bayan ka pasting, sai ka yi ɗauko wannan hoto na wato a wannan transaction ɗin da kai, wanda kai screenshot nashi, shi kuma sai ka yi loading nashi a nan. Bayan ka loading, sai ka danna wannan alama ta complete ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Ga nan alama nan wanda aka sa alamar complete kamar a nan gurin kamar yadda kuke kallo. To za ka danna ta kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna ta, in kun kula a saman nan, in kun kula yanzu gashi nan ya zai nuna mana yayi success. Gashi nan a saman nan ya nuna yayi alamar success, wannan din kuma ya koma yayi blank. To abin da zaka yi nan gurin bayan ka gama wannan, kawai abin da zaka yi, sai ka zo ka zaɓi ɗaya daga cikin nan, wato ainihin sai ka zaɓi in kana yin Telegram ne, sai ka zaɓi Telegram ko WhatsApp. Bayan ka zaɓi WhatsApp ko Telegram, mu misali yanzu bara mu zaɓi WhatsApp nan. Bayan mun zaɓi WhatsApp, sai mu zo, zai ɗauko mu zuwa cikin wato ainihin WhatsApp ɗinmu kenan. Bayan ɗauko mu zuwa cikin WhatsApp ɗinmu, zai kamu zuwa wato ainihin customer care nasu kenan. Domin in kai deposit, ba za ka kalli kuɗin naka a lokacin da kai deposit, ba ka kalle a ciki ba. Dole za ka zo ka customer service nasu magana, za su dan tambaye ka wani bayanai akan wannan account naka domin su tabbatar kai ne. Bayan sun tambaye ka wannan an su yan bayani akan wannan account naka nan, ka ba su abin da ya kamata, za ka ga sun sama wannan coins naka a zuwa OST account ɗinka kenan. To bayan ka musu bayani dai duka duka, ka musu bayani, sai ka koma, za su ce ka je ka duba sun sama wannan wato ainihin coins ɗin naka. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan mu yanzu a cikin wallet namu muna da $12 wanda za mu muku misali da ita. Bayan ka danna sun sa ma kuɗin ka, to yanzu bara mu je mu ƙara nuna yadda ake deposit wato ainihi ta banki kenan. Sai mu je zuwa yadda za mu siya mashin kuma. Bayan kuna kallo, sai ka zo mu zo yanzu misalin mu na biyu shine wanda yanda zaka deposit ta banki kenan. Bayan ka danna akan alama ta deposit ta banki, sai ka sa iya mashin din da kake so ka siya. Misali kana so ka siya mashin din $12 ne, shi ma sai ka zo ka danna, sai ka sa $12 a nan gurin. Sai ka danna wannan alama ta wato ainihin deposit now ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna akan alama ta deposit now ɗin nan, zai wuce da kai, zai ɗauke ka a nan gurin, zai kai ka wato ainihin wajen recharge channel ɗinsu kenan. To kamar yadda kuke kallo a nan gurin, yan uwa, gashi nan a nan gurin, gashi nan guri da yake nuna za ka yi deposit, za ka biya ₦7,440, wanda za ka tura wa wannan account mai suna Idris Musa. Kamar yadda kuke kallo, za ka tura wato ainihin Idris Musa. Bayan Idris Musa kuma gashi nan GoMoney ne sunan bankin, sai kuma ga account number din. To bayan ka zo a nan gurin, abin da za ka yi kawai shine za ka yi copy, ka je ka yi transfer na san dai duk wanda yake Ya shigo wannan harkan ya san yadda ake transfer, ba sai mun je ba ma so bidiyon namu ya tsayi. Bayan ka yi transfer, sai ka zo shi ma nan gurin, gashi nan guri inda aka sa alaman upload me wannan credential ɗin nan. To bayan ka zo, kamar da kuke kallo, zaka zo zaka uploading, wato shi ma wannan da zaka uploading screenshot naka kenan, misali na debit alert ne ko kuma Remita ne ko kuma duk dai wani abu makamancin ta hanyar da kai ka bi deposit, zaka daura musu proof, wato ainihin shaida kenan. Kamar da ya kallo, misali gashi nan, gashi nan, misali kun kula a nan gurin, gashi nan alama ta hau nan, gashi nan alama ta hau a nan gurin. To kawai sai ka zo ka danna wannan alaman payment din. To bayan ka danna alaman payment din, su ma dole zaka je ka musu magana, kuma ba a so deposit nakan ya wuce awa ɗaya baka gama da ba kai completing deposit din ba. Bayan ka danna wannan alama duka, sai ka zo ka wa customer service nasu magana kamar dai da kai wancan. To yanzu bayan ka gama wannan, sun sa ma kuɗin ka, to zaka zo wannan guri inda aka danna, inda aka sa alaman buy ɗin nan kenan, kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna akan wannan alama ta buy din, zaka zo gurin nan, gashi nan, zaka siya akan naira, akan dala 12. Duk rana zai na baka dala ɗaya, kuma zai fara, misali mu yau da zamu siya, zai fara 4 ga wata, wannan 20 ga wata, zai fara 20 ga wata, muna watan huɗu kenan ba. To wato April, zai kuma zai expire ne, zai expire May 20, zai expire May, zai expire wato 22 May kenan. To bayan ka duba wannan, ka dan karanta bayanan nan, sai ka zo ka danna wannan alama ta tick ɗin nan inda suka nuna alama ta tick ɗin nan, gashi nan, zaka zo ka danna a wannan alama ta tick din kenan. Bayan ka danna akan wannan alama ta tick din, zai kai kasa, kai kasa, gashi nan inda aka nuna alaman confirm. Kamar yadda kuke kallo, ga nan guri da aka sa alaman confirm. Bayan ka zo a nan gurin, kawai zaka danna wannan alama ta confirm din kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna alaman confirm, gashi ya ce "Buy work successful". To yanzu mun koma cikin account namu, za ku kalli kuɗin ya ragu. Kuma yanzu bara mu je mu nuna muku miner mu. Yanzu ya ce mana wato ainihin mun siya successful. In kun kula, da muna dala 12 a nan gurin, da muna dala 12 a nan gurin. To amma yanzu gashi nan ya koma 0.04. To yanzu abin da za mu yi a nan gurin, za mu zo bara mu nuna muku wato ainihin miner da muka siya yanzu haka din. To in kun kula a nan gurin, gashi nan already dama mun siya dala wannan miner ta dala 10 kwanaki. Mun siya miner ta dala 10, gashi har ta kusa expire ma. To bayan ka zo a nan gurin kuma, abin da za ka yi shine, gashi nan kuma wani guri again, in kun kula da ƙasa nan, ga wanda muka siya yanzu hakan nan, gashi nan mun siya ta yau. Yau kun san ga lokacin da ta fara, yau wannan 28, yau kun ga date 28 ne. Bayan yau date 28 ne, kuma za ta yi expire 5 ga wata ne, kuma he 22, 5 ga watan Mai za ta yi expire kenan. To yan uwa, in kun kula, gashi nan mun siya duka. To yanzu abin da za ka yi bayan ka siya, kamar yadda kuke kallo a nan gurin, za ku kalli ku alaman a gurin nan ta nuna muku alaman start mining. To kawai abin da in ta za a sorry, ga a nan gurin ne za ta nuna muku wannan alama ta wato ainihin start mining din kenan. Abin da zaka kawai zaka danna alaman kanta, duk bayan 24 hours zaka na zuwa kana dannawa. Kuma in kana so duk rana duk rana, in kana so abin da ka samu zaka cire, insha Allah za mu muku bidiyo akan yadda ake withdrawal ma yau. Wato yan uwa, bayan ka gama wannan, kawai abin da ya saura shine za mu ajiye muku wato ainihin link na WhatsApp group namu, wato link na WhatsApp group namu wanda zaka je ka kalla, wanda zaka je ka shiga, wanda duk wani abu da ya kake tambaya akan shi ko wani abu da ya shige ma duhu, insha Allah in kai tambaya a wannan group namu nan, zaka samu amsan tambayanka. Yan wato kuma ga wanda ba su san yadda za su rijista ba, za mu ajiye wato ainihin link din yadda za ka yi rijista da wannan OST mining din, wanda za ka yi samu ka yi rijista kuma har ka zo matakin deposit, ka yi deposit, kuma har ka fara mining, ka dinga samun alkhairi kai ma. Yan uwa, duka duka dai daga nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, kar ka manta danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Dan uwa, kuma kar ka manta da in wannan bidiyon ya buɗe, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.